Yau ranar Lahadi 12 ga watan tara shekara ta 2021, sojojin Najeriya sun yi rabon kayan abinci da duba lafiya kyauta tare da bayar da magunguna kyauta ga al'ummar Zamfara a ƙauyukan da aka hana mutane fita domin neman abinci. Da ta kashe kuɗi kimanin naira miliyan 4 a wannan gagarumin aikin alkhairi. Allah ya saka wa rundunar sojojin Najeriya da alkhairi. Wannan bawan Allah General Faruk Yahaya da yake ƙoƙarin kawo adalci da gaskiya a Najeriya, Allah ya taimake shi. Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri. Rubutawa shafin Nigerian Chief of Army Staff. Masu magana na cewa rashin sani ya fi dare duhu. Wasu 'yan bindiga da suka tsere a ruwan wutar da sojoji suka musu a jihohin Zamfara da Katsina sun fada sansanin sojojin Niger. 'Yan bindigan sun kwashi kashinsu a hannun sojoji, inda ta sa dole suka tsere ba tare da sanin inda suka dosa ba. Kwatsam suka fada sansanin soji a jihar Niger. Wani mutum ya ce da alamu 'yan bindigan baki ne, cikin rashin sani suka fada wa sansanin sojin. Lamarin barace-barace na ƙara tsamari a ƙasarmu Najeriya. Duk da irin hoɓɓasa da yunƙuri na gwamnati da wasu daga cikin malamai na addini da suke wajen su dakatar gami da kautar da tunanin al'ummar Hausawa daga barace-barace, amma kuma kullum bara ɗin ƙara samun gindin zama take a cikin al'ummarmu. Hankalinka zai matuƙar tashi idan ka ga yanda almajirai ƙanana masu raunin shekaru ke bin mutane a masallatan Juma'a da kwanuka suna cewa ta annabi. Almajiri yaro da aka san shi da barar abinci, yau an waye gari ya koma barar kuɗi. Babu shakka wannan yana nuna ma irin yanda masifar son kuɗi ta yi kaka gida a zukatan al'ummar wannan ƙasar. A ƙasar Hausa ne zaka ga an ɗauki yaro wanda bai wuce shekaru 5 zuwa 6 ba, an kai shi makarantar allo, yana bi gida-gida yana bara da kwano. Da yawa daga cikin irin waɗannan yara zaka samu suna kwanciya akan titi. Zaka ga sun share dakalin wani ƙofar gida, wani ma ko sharewa ba zai ba, ya kwanta kiyashi na bin kan hancinsa. Yayin da zaka sami wasunsu suna bin bola suna tsince-tsince, kayansu dukun-dukun, ƙafafuwansu ba takalmi, abinci ko da ya riɓe ya lalace in ka ba su sai sun ci. Ya ilahi, wani uba ne zai so a ce ƙarshen makomar ɗansa kenan? Wani zalunci ne ya wuce wannan? Duba da cutarwar da ke cikin wannan al'amari, Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi wasu jawabai na jan hankali ga iyaye da suke wulaƙanta 'ya'ya su tura su makarantar allo ba tare da sun ba su kulawar da ta dace iyaye su ba wa 'ya'ya ba.
Ina iyayen waɗannan yara da suka watsar da nauyin da Allah madaukin sarki ya ɗora musu? Allah ya ɗora maka ciyar da ɗanka da shayar da shi, da uwar ciyar da ita da shayar da ita. In ba za ka iya ba, Allah ya ce ban aike ka ba. Ba wanda ya ce kai aure ka haihu ka ce ba za ka ɗauki nauyin matarka da ɗanka ba. Ƙur'ani ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, duk wanda ya samu haihuwa, duk wanda aka haifa mishi ɗa, Allah ya ce to na ɗora masa rizquhunna, ciyar da uwar da ɗan, wa kiswatuhunna, da tufatantar da uwar da ɗan, bil ma'ruf, gwargwadon wadata da na bashi. Ko faɗa min idan aka samu wannan a duniya, ɗanka da Allah ya ɗora ma nauyin ciyar da shi, shayar da shi, tufatantar da shi, bashi ilimi, lura da lafiyarsa, yaro ɗan shekara 6, shekara 7, ka ɗauke shi ka cilla shi wata uwa duniya, duk responsibility da Allah ya ɗora maka ka watsar, wai da sunan ka tura shi koyo Qur'ani ne. Wa ya ce maka ba malaman Qur'ani a garin ku? Ko faɗa min garin musulmi da ba malaman Qur'ani a garin. Idan kowane gari na musulmi akwai malaman Qur'ani, dan me ba za ka aje ɗanka ya karatu kana lura da shi yana karatun Qur'anin ba? In ka kai wa malami ɗanka ya koya mai Qur'ani, kai shi da buhun masara da buhun shinkafa da kuɗin cefa ne. Ba inda aka ce a bar yaro yana ta wata garariya, kaga yaro ba abinci ba tufafi, ya canja kala saboda tsabar yunwa da bala'i, bai ma san inda zai nufa ba. Ina aka ce ka watsar da responsibility da Allah ya dora maka? Kuma abun ban mamaki da ban takaici, wannan shegantaka kuma ka samu wasu da sunan malanta suke daure mata gindi. Amma idan ka ce a nuna ɗansu guda ɗaya da yake bara, ba za ka gan shi ba. Ko akwai? Babu. ‘Ya'yansu ba su. Wannan cin amanar al'umma ne. Ku killace ‘ya'yanku su haddace Ƙur'ani, ku sa su su yi ilimi cikin abinci da ni'ima da tufafi da wadata da rufin asiri, ka gansu gwanin ban sha'awa. Amma ku yaudari 'ya'yan talakawa a yi ta watsi da su. Wasu 'yan kwal su sace su, ka ji an ce an tsinci yaro an jefar da shi an kwakwale masa ido, an tsinci yaro an jefar da shi an yanke masa kunne. Wai kuna jin Allah ba zai tambaye ku a hakan haƙƙin wayannan yara ranar tashin alƙiyama ba? Ba abin da Allah ya sauƙaƙe wa al'ummar duniya kamar hadda Alƙur'ani mai girma. Yaro zai je shekara 7, shekara 10, ka zo ka same shi ko izo 3 bai da shi. Ga makarantu na an buɗe irin na zamani, a shekara ɗaya tak yaro ya haddace Alƙur'ani mai girma.
Ba hujja ce da sunan neman Qur'ani ka watsar da nauyin da Allah ya dora maka ba. Irin wayannan yara ne su watse, wasu su zama ƴan kalare, wasu guguwar Boko Haram ta kwashe su, kowa da irin guguwar da za ta kwashe shi. Kun basu suna bara a coci coci, kun basu wasu har gidan giya suke zuwa bara, wasu har gidan karuwai suke zuwa bara, wasu wanke wanken hotel suke yi. Yaya iya zai zauna yunwa ta kashe shi ne? Waye tilasta shi ya dora masa wannan tun yana yaro dan kankani? Wani ya yi uwar ɗaki ba ta ƙwarai ba, ta lalata tarbiyyar yaron saboda tana ɗan taimaka mashi da abin da zai ci. Mu ƴaƴanmu kullum su ne haka, kuma ce ba dama a magana. Ku kalli wani bala'i da yake tinkarar Najeriya, wanda in ba an taka masa burki ba, Allah kaɗai san inda wannan bala'in zai tsaya. Yau wai maganar da ake yi, wai wasu waɗanda ba musulmai ba, wai su ne suke ɗaukan sunayen almajirai musulmai, wasu ne za su lura da su, su za su koya musu sana'a, su za su sama musu makoma, za su ba su wurin zama, su ba su abinci, su koya musu sana'a, su koya musu karatun boko, su ɗauki nauyinsu, su yi musu duk bukatun da suke buƙata na duniya, sun ɗauki nauyi za su musu. Amma tsakaninku da Allah, iya abin da za a yi kenan? Ƙarƙashin ƙasa mai za a cusa musu? Arnatar da su za a yi gaba ɗaya. Har suna maganar za su iya ɗaukar nauyin mutum almajiri miliyan 10. Wa almajiran na 'ya'yan suwaye? Ba 'ya'yan musulmai ba ne? Bari mu gani, sa ido za ku yi a kwashe su? Kowane addini ma a mai da su ba damuwar ku ba ne?
Babu shakka rayuwar waɗannan yara abar tausayi ce, kuma makomarsu bai zama dole ta zama makoma mai kyau ba, sai dai kiyayewar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malam ya magana a ƙarshe cewa ba kwa tsoron a ɗauki 'ya'yanku a mayar da su Kiristoci ko ma wani addini suka koma, ba ku damu ba. Babu shakka waɗansu daga cikin ɓata gari suna iya amfani da wato wannan damar wajen janye 'ya'yan al'ummar musulmai su mayar da su zuwa ga wani addini. Zan yi wata magana a nan, ya ku gafarce ni, duk da yake na san cewa wasu za su iya munanta zato. To amma duk wanda ya dubi abin da ido na basira da adalci zai tabbatar da cewa abin da muka ambata ba wai son zuciya ba ne, haka al'amarin yake. Idan muka ɗauko rikicin da ya faru na ta'addancin Boko Haram, za mu ga cewa an yaudari da yawa daga cikin ƙolawa waɗanda suka taso suka girma ba su da sana'o'i, babu abin da suka sani sai wannan rubutu da suke yi da karatu da barace-barace. Sai aka ce musu su zo ga wata hanya da za a yi jihadi, za a taimaki addinin Allah, sannan kuma za a samu kuɗi. Da wannan aka yaudari da yawa daga cikinsu suka faɗa cikin wannan guguwa ta ta'addancin Boko Haram. Haka idan muka koma batu na ainihin wato ko tsubbu, abin da ya shafi tsubbu da layu waɗanda suke na shirka da abubuwa da yawa waɗanda za ga wani lokacin an ɗauki Alƙur'ani an rubuta da jini. Duk waɗannan abubuwa ne da ake yaudarar wasu daga cikin ƙolawa waɗanda suka taso suka girma babu wata sana'ar kirki sai karatun kaɗai da wannan rubutu da suka saba. Kullum mutum an sa shi sai rubutu kaɗai ya sa a gaba, babu sana'ar kirki. Babu shakka irin wannan za a ci nasarar janye shi zuwa ga wani abu da ake so. Amma idan muka duba asalin surkulle da tsubbu, ai ba ɗabi'ar almajiri ba ce. Almajiri ba abin da ya sani sai littafin Allah. A cikin littafin Allah babu sihiri. Kaga kenan wasu ɓata gari ne suke ganimantar rashin sana'arsu da rashin kulawar da suka samu a rayuwa, su janye tunaninsu su ɗora su akan waccan mugunyar hanya, ko mace waccan bakar hanya, domin su cimma wasu manufofi waɗanda suka sa a gaba. To da haka muke kira ga iyayen da suke kai 'ya'yansu makarantu na allo, ko dai gwamnati ta gyara tsarin, kuma su ma iyayen da malaman makarantun allon su saka tsarin da 'ya'yan za su samu gata irin gatan da kowane ɗaya ke samu a gaban ubansa, ko kuma a makarantun kwana na gwamnati su ma su samar da irin wannan tsarin da 'ya'yan za su sami gata. Amma wannan tsarin na a saki yara su tafi barkatai su riƙa barace-barace, babu shakka sababi ne na lalacewa ɗan adam, kuma zalunci ne a haƙƙi na ɗan adantaka. Da wannan muke kira, wajibi ne iyaye su duba wannan, kuma gwamnati ta ci gaba da tsarin da ta ga ya dace ta bi domin gyara al'amuran. Amma zan faɗakar, abin da ke cikin ɓannar da ke tattare da wato barace-barace da almajirai suke ba shi da alaƙa da karatun allo ɗin. Karatun allo ɗin raya littafin Allah ne. Wannan abu ne mai matuƙar kyau, abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin ana samun wasu ɓata gari suna fakewa da wannan su soki addini, suna so su ce ma ai karatun Ƙur'anin ne ya janyo musu wannan. A'a, mu dai mun yadda da cewa shagaltuwa da karatun Ƙur'anin kaɗai ba tare da an koyawa yaro sana'a ba, a ce kawai gwanda ya je ya bara, wannan ba abu ba ne.
Ne mai kyau. Wajibi ne yanda malaman makarantar allo suke koyawa 'ya'yayensu Ƙur'ani, su koya musu sana'a, wajibi ne su ma waɗannan almajiran bayan an koya musu karatu ya zama akwai sana'ar da za a ɗora su a kai, ko kuma akwai tallafi da iyayensu za su riƙa kawo musu wanda zai ishe su, ba sai sun yi waɗannan barace-barace ba.